أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka a wannan masallaci mai albarka na Agga Islamic Center, wanda ba a gushe ba ana gudanar da bita game da abin da ya shafi mu'amala a cikin addinin Musulunci. Sannan muna maudu'i na shida, shine alwaqfu wa ahkamuhu fi shari'ati islamiyya, waƙafi da kuma hukunce-hukuncensa a cikin addinin Musulunci ko a shari'ar Musulunci. In ba a manta ba, shekaran jiya shine zama na uku, yau kuma shine zama na huɗu. A shekaran jiya malamai sun koro mana karatu na ƙarshe abin da ya shafi ahammiyatul waqf, mahimmancin waƙafi din, amfanin shi, inda malam ya lissafo mana amfani kusan guda 15, kuma kowanne yana da dalili a cikin shari'ar Musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba malamai ainihin abin magana su ci gaba daga inda suka ainihin tsaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon karantar da mu abin da yake daidai, mu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon sauraro da aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda Malam Mika'il ya gabatar cewa Malam Hudu ya tsaya a wancan wato zama akan muhimmancin waƙafi. Bayan mun ji muhimmancinsa, yau kuma za mu ji masariful waqf, wuraren da ya kamata in ka tashi za ka yi waƙafi ka yi. Shin za mu tattaru a waje ɗaya ne mu yi, ko kuma akwai wurare masu ɗimbin yawa? Malam Hudu, waƙafi kan za mu tattaru mu yi shi a waje ɗaya ne, ko dai akwai wurare da mabambanta da yawa?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda bayani ya gabata akan waƙafi, akwai ayan da muka karanta lokacin da muke kawowa mashru'iyyatul waqfi, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. To wannan aya tana nuna mana waƙafi, inda ake gudanar da waƙafi dole ne sai ya zamanto hanya ne na abwabul birri ne. To zan kawo su a nan a taƙaice waɗanda muka kawo a wannan bas namu insha Allah. Duk maganan da zan faɗa nan zan faɗi maganan a taƙaice domin mu ci gaba abin da ke gaba. Na farko, waƙafi. Za ka iya gudanar da waƙafi a majalul ilmi. Majalul ilmi shine fage na ilimi. Misali, madarisu tahfiz, za ka iya gina makarantu na haddan ƙur'ani. Akwai misali kutubul hadith, za ka iya yin gudanar da waƙafi akan buga littattafan hadisi ko na fiqh. Akwai Misali, buga ƙur'anai ko fassara ƙur'anai ɗin, an riga an rubuta ƙur'ani, a zo a fassara da wani yaren da mutane za su fahimta, ko kuma akan lughal arabiya. Waɗannan duka mazalul ilmi ne, yadda mutane za su samu ilimi. To ilimi yana daga ɗaya cikin abun da za ka gudanar da waƙafi a gurin. Na biyu, akwai majalul da'awa, fagen da'awa. Akwai bambancin tsakanin ilimi, ba da ilimi da da'awa. In an ce ilimi, to wannan ba kowa da kowa ba zai iya yin ilimi, amma da'awa kowa da kowa zai yi, kuma kowa da kowa zai saurari da'awa. Kaga in an ce ilimi, za a ce ana karantar da misali nahu, saraf, balaga, irin waɗannan. To amma in an ce da'awa, za a zo malami zai zo ya gabatar da da'awa, ya kira mutane, kowa da kowa ma zai ji wannan. Misali na da'awa, akwai irin daura ko tafiye-tafiye na da'awa ɗin. Misali, wasa'ilul ilan, a samar da social media wanda zai gabatar da wanda zai bayar da mutane ilimi na addini. Akwai halaqatun fil masajid, a yi halka halka a cikin masallatai haka, misali kamar na tsakanin mangariba da isha'i, kamar yadda ake yi a wannan masallaci. Na uku, akwai majalul ijtima'i wal ighasi. Akwai fage na society, na jama'a, taimakon jama'a. Misali kamar gina gidaje, a gina gida a bayar da waƙafi, ko kuma masaidatul aqarib, a yi taimakon ga makusanta, ko kuma taftiru sa'imin, a yi amfani da waƙafi ko da amfanin da waƙafin yake bayarwa, a yi taftiru sa'imin, a bawa masu azumi abun buɗe baki, ko kuma gina, tona bohol bohol, irin wa'annan abubuwa duka za a iya gabatar da amfanin waƙafi a gurin. Na huɗu, akwai almasajid, masallatai, gina masallatai, misali, ko kuma gera masallatai ko faɗaɗa masallatai. Wato a nan ya ce innal masajida lam takun linantashira hadha al-intishar fi tarikh al-islami kullihi illa bi tariq al-awqaf. Masallatai manya-manya wanda aka samu a duniya, ba a samu shiga ba na masallatai a duniya ba in ba da tare ba da hanyar waƙafi ba. Misali kamar ɗaki masallacin Kaba da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkansu akwai wani taimako na waƙafi wanda ake bayarwa a gurinsu. Na biyar, akwai majalu sihhi, ɓangare na ɓangaren kiwon lafiya. Misal wannan asibiti, a gina masu asibiti ko kuma a bayar da amfanin waƙafi a asibiti. Akwai saidaliya, kemis kemis. Akwai misali irin sayyaratul, motocin da suke ɗaukan wannan ambulance irinsu. Kuma akwai misalin gina guri na wankan gawa. Wannan duka mutum zai iya yin amfani da amfanin waƙafi ya yi wannan abubuwa. Na shida, akwai majalul ilami, wato social media, kafafen yada labarin, malam ya ce ba shine Hausa. To akwai misalin yin wannan gidan rediyo ko TV, irin su duka mutum zai iya yin amfani da kuɗin ko da amfanin da ake samarwa a waƙafi. Akwai kuma wanda ake yi kamar na Facebook, WhatsApp. Mai rannan malam ya yi magana, ko da a nan akwai saɓani akan malaman, wasu malaman suna gani ba za a yi ba. To amma wannan ma akwai malaman da suke gani za a iya yi. To waɗannan shine kaɗan abun da na kawo a nan waɗanda suke nuna mana Ina ne za a gudanar da amfanin da ake samuwa daga waƙafi? To, a nan akwai tambaya. Tambayan shine, to waye ne zai gudanar da waƙafi? Waye ne wanda yake wakilin waƙafin, wanda waƙafin yake a hannunsa? Shi kuma yana da sharuɗa ko babu? To amma wannan tambaya bari mu tambayi malam. Malam, muna so ka gaya mana waye ne zai gudanar da waƙafi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka maka da alkhairi, Malam Hudu. Kamar yadda malam ya gabatar da tambaya, an yi ta gaya mana muhimmancin waƙafi. Ina ya kamata ka yi waƙafi? Ana yin waƙafi, to wa zai kula da waƙafi? Kowa in kai waƙafinka, kowa ka gani za ka baiwa ya kula da shi? Na'am. Bar mu ga me shari'ar musulunci ta yi magana a kai, ko me malamai suka yi magana a kai. Abu na farko, akwai alwaƙifu, kamar shine babban jigo a cikin rukunai, mai waƙafi, wadda ya waƙafi. Mun faɗa cewa akwai sharuɗa na shari'a, akwai sharuɗa kuma na wadda ya waƙafi. Mun ce wajibi a yi aiki da sharuɗan da wadda ya waƙafi ya yi, matuƙar bai saɓa ma na shari'a. Na'am, yana daga cikin haƙƙinsa shi wadda ya waƙafi ya ce wane shi zai lura da waƙafin nan. Mai lura da waƙafi ana ce masa annaziru. Wane shi zai lura da waƙafi, ko kuma wane da wane da wane da wane su ne za su lura da waƙafi, ko kuma wane shi zai lura da waƙafi, in babu shi sai wane, in babu shi sai wane, in babu shi sai wane. An fahimta? Waɗannan duka yana da haƙƙi. Sa'annan yana daga cikin haƙƙinsa ƙaddara kuɗin wadda zai lura da waƙafi, annaziru kenan. Misali, ya yi waƙafin da ana samun wannan waƙafin na samar da a ce a shekara miliyan 50. Sai shi mai waƙafin, wadda ya waƙafin, ya ce a sharaɗi na duk wadda zai lura da wannan waƙafin, abin da za a bashi daga cikin abin da waƙafin ke samarwa shine miliyan 10. Shi annaziru kenan. To wannan wajibi abi wannan ne sharaɗin mai wannan waƙafin. Ko abin da ake samun ya ragu, wajibi a bashi nawa? Miliyan 10. Ko ya ƙaru, wajibi a bashi miliyan 10. Ko mai kuɗi ne, wajibi a bashi miliyan 10. Ko talaka ne, wajibi a bashi miliyan 10 idan mai sharaɗi ya rubuta a cikin sharuɗansa, ya ambata kenan, ya ambata ya ce. Sa'an nan mai waƙafi, wanda ya waƙafin, zai iya cewa yanzu ni ne zan lura da waƙafin. Bai ayyana kowa bai ce ni ne zan lura da me waƙafin. Duka waɗannan hanyoyi duk sun inganta. Malam ya ce wa idza sharata alwaqifu lin-nadhri ala waqfihi li nafsihi aw ghayrihi, idan mai waƙafi yayi sharaɗi wa zai lura da waƙafin, shi ya waƙafin kuma shi zai lura da shi, ko kuma waninsa, kana au akthara, mutum ɗaya ne ko kuma mutane da yawa, ja'alahu murattaban bainahum, ya sanya wato daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ya ce wannan shi yake da iko. In Allah ya karɓi rayuwan shi sai wane, in Allah ya karɓi rayuwan shi sai wane. To malam ya ce ya waje ba a yi aiki da wannan rubutu da shi da kowannen sharaɗi da shi mai waƙafin ya yi, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce a cikin da ya ba da waƙafi, ya ce ya sanya wadda za ta lura da wannan waƙafin ita ce Issa Hafsa. Na'am. Da farko sa'annan Matukar tana raye, ita za ta ci gaba da lura da wannan. Sai ya ce idan babu ita ta rasu, sai a dubi mutane masu ƙima da daraja da amana da wato adala a cikin iyalan shi, wani ya ci gaba da lura da ina da wannan waƙafin. Alhamdulillah, Allah ta'ala ya taimake mu. Idan kuma mai waƙafi da ya waƙafi bai ce wani ne zai lura da waƙafin ba, to ya za a yi? Shikenan sai ka taho daga can wata anguwa ka zo ka ce kai ne za a baka? La, al'amari zai koma zuwa ga alƙali. Alƙali shi zai zaɓi wadda zai lura da wannan waƙafin, ko kuma shi alƙalin ya ce to yanzu ni ne mai lura da mai wannan waƙafin. Amma idan mai sharaɗi ya riga, mai waƙafi ya riga ya ce wane ne, to alƙali bai da wato bai da inda zai samu ƙofar shiga ta wannan waje. Sifofin wadda zai kasance ya kula da waƙafi, annaziru, wani irin sifofi ake so ya sifantu da su? Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Allah Tabaraka wa ta'ala duk sun yi bayani a Alqur'ani. Malai ce wa aslun nazara wa ada'ul amana. Asalin shi wannan aikin shine ba da amanan da aka baka. Allah ta'ala ya ce falyu'addi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbahu. Duk wanda aka amince masa aka bashi amana, to ya bayar da wannan amanan da aka amince masa. Walyattaqillaha rabbahu, wurin amanan nan ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku masu imani waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah, kada ku ha'inci Allah, war rasula, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa takhunu amanatikum, kuma ku ha'inci amanoni da aka baku, wa antum ta'lamu, alhali kuna wato sane. Allah Tabaraka wa ta'ala da manzansa kun ji abu da suka faɗa. Sana manzo Allah sallam gami da asalin wannan aiki sai ya faɗi hadisi ƙarara wadda a kansa aka gina sifofin duk wanda zai yi lura da waƙafi. Na farko manzo Allah sallam yake cewa alkhazinul muslim al-aminu, na farko ya kasance musulmi. Sifa na biyu al'aminu, mai amana. Sifa na uku alladhi yunfidhu ma umira bihi, wadda zai zartar da abin da aka wato bashi umarni ya zartar, nan take zai zartar ba tsayawa. Fayutihi kamilan, in an ce ka baiwa ni kaza zai bashi a ciki bare rage ba. Muwaffiran tayyibatan bihi nafsu, kuma yana bayarwan a cikin ransa, bai jin haushin yana bayarwa, yana me ran shi a sake yake, bai jin wani abu, kawai yana bayarwa. Shi wadda aka bashi wato wannan abin da aka ce ba din. Ila alladhi umira bihi ahadul mutasaddiqaini. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk wanda ya cika wannan sifa guda nawa huɗu ɗin nan, to ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sadaka, shi ma kamar yadda ake baiwa zai samu lada kamar yadda ake baiwa wanda ya waƙafi, tunda ya tsaya yana lura da wato wannan abin da aka bashi na waƙafin, ya tsaya ya kula da wannan waƙafi, to don haka shi ma ya cancanci lada mai ɗumbin yawa, kamar yadda babban malami Muhammad bin Salih al-Uthaymin yake wato bayani a nan. Ya ce waɗannan sifofi guda huɗu, al-muslimul amin alladhi yunfidhu ma umira bihi tayyibatan bihi nafsu, shine a ciki ya ce ay yakuna musliman, ya kasance musulmi, domin ba za ka ɗaura wadda ba musulmi ba akan musulmai. Ka yi waƙafi na musulmi, Kuma ka ɗaura wadda ba musulmai ba a kansu. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi a Ƙur'ani: wa man yartadi minkum an dini fa yamutu huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Cewa aikin lada ne, shi kuma lada kafiri bai samun lada a ranar tashin alkiyama, sai dai a nan a duniya Allah ta'ala zai iya yalwata mashi, ya buɗa mashi hanyoyin arziki masu yawa. Nan waɗannan dai kamar yadda muka ji a hadisin nan sifofi guda nawa? Guda huɗu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Sharuɗan bayan wani sifofin mai wato annaziru mai kula da waƙafi, ga sharuɗa kuma da shari'a ya gindaya. Yushtaratu fi man yatawalla an-nazar ala al-waqf jumlatan min ash-shurut hiya al-islam. Dhalika na farko musulunci. Mala yake cewa kamar yadda Allah ke tabaraka ta'ala ya ce wallan yaj'al Allahu lil kafirin ala al-mu'minina sabilan, ai Allah ta'ala bai sanya wato kafirai su kasance suna da iko akan masu imani ba. In ka ɗora wadda ba musulmi ba zai kasance yana da iko, yana da faɗa aji akan masu imani. Na biyu at-taklif. At-taklifu abin da ake nufi bi an yakuna baligan aqilan, shi mai ba da, mai kula, mai lura da waƙafi ya kasance baligan aqilan, ya kasance baligi mai hankali. Bai inganta a naɗa yaro ƙarami wanda bai da hankali ko bai balaga ba. Bai inganta kuma a naɗa mahaukaci, ko da wani lokaci yana cikin hankali, wani lokaci ko bai cikin hankali. Na abu na uku shine al'adala, adalci. Menene adalci ake nufi? Shine kiyaye, na farko ya zamanto mai addini, kiyaye al'amuran da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni da su, mutum ya zamanto mai kiyaye su, da kuma nesantan manyan laifuka, da kuma jin tsoron ma ƙananan laifukan, da bayar da amanar da aka bai wa mutum, da kyautata mu'amala tsakaninka da Ubangiji da mutane. Don haka bai inganta a naɗa mutum fasiki akan irin wannan matsayi, ko maciyi amana. Mutum ne an gane shi mai cin amana kuma a ɗora shi akan irin wannan matsayin, bai inganta. Don haka amana tsakaninka da mahaliccinka na farko, amana tsakaninka da me? Da bayin Allah. Waɗannan sai mutum ya zamanto mai kiyaye su in an tashi dubawa kenan. Misali, ka sanya lura da waƙafi a cikin zuri'arka, to a cikin zuri'ar ba kowa ba, sai an gama wanda ya cika wa'innan sifofin, ba don komai ba kawai sai a ɗauko shi saboda ya cika wannan sifofin, sai a ce to kai ma in ko da ba ma nan, kai za ka ci gaba da lura da me matsayinmu nan da muke ciki. To abin kuwa zai ci gaba da tafiya saboda an naɗa wadda ya dace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Abu na huɗu shine alkifa'a, shine kamar iko ga shi wanda yake kula da wannan waƙafi ala tasarrufu fi ma nazara fi, wato a bashi ikon yayi tasarrufi a cikin wannan waƙafin. Kada ya zamanto an bashi iko amma ko ba shi ne yake da ikon ba. An ce shi ne annaziru amma kuma bai da ikon gudanar da abun yadda ya kamata. A bashi me ikon gudanar da abun yadda ya kamata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Tambaya: idan waɗanda suke lura da mun ce za a iya ba mutum ɗaya lura, sai in baya nan sai wani, sai in baya nan sai wani, to a lokaci ko ana iya yin da yawa, a ce ga sunan. Idan aka ba mutum ɗaya, to shi yake da ikon zartar da abu. In ya zanna ya shawarci wanda ya kamata shawarta, in wani abu yake so ya sai ya zartar kawai, an gane? To amma in su da yawa ne, a nan malamai suka ce in dai ba wai Mai waƙafin ne ya rubuta ya ce kowa ma zai iya yin gaban kanshi a cikinsu. To wajibi ne sai sun haɗu kafin a ɗauki matsaya. Sai sun haɗu kafin me? A ɗauki matsaya. Ɗaya bere ware ya ɗauki matsaya ba tare da sanin sauran ba. An gane? Dole sai sun me? Sai sun haɗu kafin a ɗauki matsaya. To menene nauye-nauye da suke kan wadda zai lura da waƙafi? Ina ne me aikace-aikacensa? Bari mu ji menene aikace-aikacen waɗanda zai lura da waƙafi. Na farko, imaratul waqf, wato raya waƙafin, raya shi. Wannan yana daga cikin haƙƙin mai kula da waƙafi. Sawa'un ya zamanto shi ne da kansa wanda ya waƙafin ko kuma ya naɗa wani. To yanzu wajibinsa shine ya ci gaba da mai raya wannan waƙafin. Idan abubuwa ake yi, waɗannan abubuwan su ci gaba da tafiya. Sa'annan kada ya bari ya lalace. Kaman bi an yakuma bi amali tarmimi wa siyana, ya tsaya kiyaye abin da ake nufi, ya tsaya ya lura da shi, inda ya ɓaci a gyara, inda yake son a faɗaɗa a faɗaɗa, an gane, da sauransu, inda ake son gyara a gyara. A kiyaye asalin wato shi waƙafin daga ɓaciwa ko ya halaka ko kuma ya zamanto ya ɓaci ga baki ɗaya. Na biyu, aikinsa shi mai lura da waƙafi, tanfizu shurutul waqif, zartar da sharuɗan da mai waƙafi ya bayar ya ce ai. Bai halatta ya saba ma waɗancan sharuɗa na mai waƙafi, ko ma ya yadda su ya ci haba, shi akwai nashi na karan kanshi shi zai. An gane? Wa yajibu al-iltizamu biha illa fi ahwalin makhsusa. Mala ya ce ya wajaba wato ya lizimci da wa'annan sharuɗan sai a cikin halaye wasu irin halaye keɓantattu da za mu yi maganan su insha Allahu. A ina ne zai iya sharaɗin mai wannan za a iya kauce masa, ko shi asalin waƙafin za a iya canza shi da wani, za a iya sayar da shi da sauransu. Akwai bayani a gaba insha Allah. Abu na uku, al'inayatu bi an yata min at-tanzimat wa ad-dawabit, ya tsaya fara dokoki da ya kamata wannan waƙafi ya tafi akai. An gane? Akwai dokokin shari'a musulunci ko yana lura da su. Akwai wadda mai sharaɗi ya mai waƙafi ya yi, suna nan duk suna ciki. Sa'annan ya kamata wajen ya gudana ya tafi, shi ma a tsaya a tsatsara, a yi tsari wa wannan waje ta hanyar sa ido abin da ya cancanci maslahar wannan waƙafin da ci gaban shi da ci gaban amfaninsa zuwa lokaci mai tsawo. Abu na huɗu, aikin mai lura da waƙafi shine ba da kariya ga haƙoƙin wannan, ya tsaya ya ba da kariya wa haƙoƙin wannan waƙafin. Inda wani zai kai wannan waje kotu, aikinsa ne ya je ya mai, ya je ba da wa wannan waje na waƙafin, ya je ya kare shi a kotu. Waɗannan na daga cikin haƙoƙin shi mai lura da waƙafi. Na biyar, biyan bashin da waƙafin ya ci yana daga cikin haƙƙinsa shi mai lura da waƙafi ya biya bashin da waƙafin aka ciyo da sunan mai wannan waƙafin. Amma wurin biyan ba za a biya da asalin waƙafin ba, sai da abin da waƙafin ke samarwa. An gane? Mun yana ta bayani, muna ta bayani akan hotel. Hotel yana kawo kuɗi ko ba haka ba? To an tashi waƙafin hotel ne da aka yi. Hotel ana samun kuɗi, To ba da asalin hotel da a sayar a biya bashin ba, sai da abin da hotel ɗin ke samarwa na kuɗi, ta hanyar ne za a biya mai bashi. Na'am, haka domin dai shi waƙafin ya tabbata a ci gaba da mai da amfanuwa da shi. Aikace-aikacen mai lura da waƙafi na daga cikin haƙƙinsa na shida, ba da haƙƙin waɗanda suka cancanta a ba su haƙƙi. Waɗanda suka cancanta a ba su haƙƙi na daga cikin haƙƙinsa shi mai lura da waƙafi ya ba su wannan haƙƙin, kada ya yi jinkiri wajen ba su, sai dai idan da larura. Inda larura ya yi jinkiri, to wannan bai da laifi, amma ba larura to yin jinkirin kaman ya yi laifi. Jinkirin na larura shine kamar wajen yana son, yana ƙoƙarin ɓaci, yana da ƙoƙarin wato yana da buƙatan gyare-gyare, ga kuma biyan haƙoƙin waɗanda suka cancanta. To za a ƙaddamar da kada wajen ya lalace, sai a ƙaddamar da gyare-gyaren da raya wajen gabanin daga baya sai a zo mai a biya haƙoƙin waɗanda suka cancanci a ba su wannan. Ko kuma biyan bashi, za a ƙaddamar, ana bin wajen bashi, in ba a biya ba za a iya dakatar da wajen. To kaga a nan abu na farko shine a biya bashi kafin me, kafin a biya waɗanda suka cancanta. Abu na bakwai shine ya sa a ran shi, kama abin da ake cewa in an baka matsayi sai ka je ka yi rantsuwa, irinsa ne. Ya sa a ran shi akan ba zai kawo, ba zai sanadin lalacewa, ba zai sakaci ba har wannan waƙafin ya lalace. An gane? A abin da aka ba shi amanan shi, wannan kuma wani irin mukami aka ba, kada ka yi sakaci wajen ya lalace. Ko kuɗi ne aka bayar, ko kuma wasu takaddu ne da suke hannun shi, duka da takaddun da kuɗin ba zai yi wato sakacin su lalace ba, ko su samu tawaya, ko wani abu ya same su. Yana daga cikin mun gama waɗannan ababen da malam ya zayyano mana guda bakwai. To wani irin ina ne, wani irin abu ne mai lura da waƙafi ba zai yi ba game da wannan waƙafin? Aka hana shi, shari'a ta hana shi. Shine kamar abu na shubuha. Shubuhan shine kamar an hana mai lura da waƙafi ya bai wa wannan waƙafin, ya bayar da shi aro, amma ya bayar da shi haya amma ga kanshi, ya bayar da shi haya ga kanshi ko ɗan shi. Domin hakan malam ya ce shi ɗin kamar wasu za su yi zargin shi, zai ce yana son me? Za a yi zarginsa akan yana son kanshi ko nashi, don haka ba zai ba da shi haya ba wa kanshi ko ɗan shi. Abu na biyu shine ya je karɓi bashi, amma inda yake lura wajen waƙafin ne za su biya bashi. Shi zai je karɓi bashi, amma kuma waƙafi ne zai biya wannan bashin. Shi ma an hana mai lura da mai waƙafi yayi. Abu na uku, rahanul waqf, yayi jingan waƙafin. Kamar ya jinga, za ce bara a baka bashi ba sai ka ba da, za ka ba da wani abu kafin mai wani abunka sai a baka mai bashi, za ka ba da wani abu sai a baka mai. To bare ba da waƙafin ba a matsayin mai jinga sai ya karɓi bashi. Domin duka wannan hanya ne na lalacewan mai waƙafin.
Ba zai ba da aron waƙafin ba sai waɗanda aka yi musu waƙafi don su. Bai ga wani abokinsa ba. Misali, mota ne aka ba da ita waƙafi, ba zai ba da aron motan ba wa wani wannan, sai dai waɗanda aka ce su ne aka yi waƙafin, su za su ci gajiyan, su ne zai iya baiwa aro. Malam ya ce ba zai zauna a mataki na biyar, ba zai zauna a cikin ayan aini asalin wannan abin da aka yi waƙafin ba, ba zai zauna a ciki ba. Misali kamar gida, kawai don ya kasance shine mai lura da waƙafin sai je zanna, sai dai a nan, sai dai inda zai kama haya, zai biya kuɗi ya me ya karɓi hayan wajen. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Ga wasu abubuwa kuma da suke kan mai lura da waƙafi. Lahu haqqun fi taqdiri al-hajati wal maslaha ash-shar'iyya min bayn al-masarif. Yana da haƙƙi wato ya iyakance maslaha ta shari'a tsakanin wuraren da aka ce da suna cin amfanin waƙafin. Ila an ambato wurare da yawa, an ce talakawa, an ce malamai, an ce limamai, an ce harkan da'awa, an ce harkan lafiya, duk an zayyano. To yana da ikon ya ga ina aka fi buƙata, ya ce nan ne wannan shekaran za a yi, wata shekara kuma can za a yi, wata shekara kuma can za a yi, ba wanda ya hana shi wannan. An gane? Ga waɗanda suka cancanta nan da can da can, duk an ambato su. To yana da ikon ya ce to yanzu wannan lokaci wa'innan za a yi, wani lokaci kuma waɗannan za a yi, wani lokaci kuma waɗannan za a yi. Na'am. In ya ga dama zai ba da waƙafinsu, in ya ga dama a shekara guda duk zai yi, akwai abin da zai ishe su, ya ce dukansu kowanne a ba su. In ya ga dama kuma ya keɓance wasu, ya bar mai wasu sai wani lokaci. Na'am. Abu na gaba, taqdimu ma yahtajuhu aslul waqfin siyanatin aw islahin ala ghairihi min al-masarif. Gabatar da abun da waƙafin ke buƙata akan sauran ababen. Gabatar da abun da waƙafin ke buƙata, sai ka duba me waƙafin ke buƙata. Me waƙafin ke buƙata na kula da kulawa da shi. Masallaci koyaushe akwai wuta, janareto, nepa, wani waje ya tsage, wani waje ya wannan, to waɗannan su za a gabatar da su. Sa'an nan ana zuwa sallah, waɗannan buƙatu-buƙatun, karatuttuka da ake tsakanin magariba da isha, to kuma kana da wasu kuma a waje. To waɗannan na cikin gidan gabatar da su saboda tafiyansu shi ya fi akan idan kowanne gashi yana buƙata, nan yana buƙata, can na buƙata, can na buƙata, to wannan na farkon shi ya fi ka fifita akan sauran. Duk wannan haƙoƙi ne da shi mai waƙafi zai wato lura da su. Abu na gaba yana daga cikin ababe da ake so mai kula da waƙafi shine a shirya budget na kowane shekara. Budget wani haƙƙinsa ne, an gane? Me nan yake da buƙata, me nan yake da buƙata, me can yake da buƙata. Abu na gaba shine shirya annual report, shine ida takrir sanawi. Wani abubuwa muka yi daga wata kaza zuwa kaza, an yi abu kaza da kaza da kaza kaza kaza, duka wannan haƙƙin mai kula da wato shi waƙafin ne. Abu na shida, ikhtiyaru man yanubu anin nadir ala alwaqf amama alqada'i wal jihat ar-rasmiyya. Ya zaɓi wadda zai wakilce shi A gaban kotu, ba kowa zai wakilce ka gaban kotu ba, sai ƙila lauya ko ya nemi lauya. Wal jihad ar-rasmiyya, da wurare ar-rasmiyya, official wurare, ya zaɓi wadda zai name zai wakilce shi. Ƙila taro ne ake na malamai, misali a na Agga Islamic Center, kaga ba za ka tura kowa ba, sai dai ka tura chief imam. Na'am, in ya je shi ya dace da wurin, ya san bayanan da zai musu, amma makala ne ake so shi zai iya gabatarwa. Amma a kotu ai kaga ba za ka tura shi ba, za ka nemi mai lauya ne ka tura. To ko ina akwai waɗanda mutanen irin wanda suka dace su wakilci shi mai lura da waƙafi. Shi zai zaɓa ya ce, wane kai za ka wakilce ni a wajen. Yana daga ciki wad'ul lawa'ih almaliya wal idariya lil waqf, sanya dokoki na yadda za a kashe kuɗi da na gudanarwa na wannan waƙafi, da kuma wato yi musu gyare-gyare wa'annan dokokin lokacin da haga maslaha ya cancanci a musu gyare-gyare. Da an yi, to yanzu fa muna da abubuwan sun yi kaza, ya kamata mu dan gyara can, can ma a dan gyara shi in ya kamata a gyara, in maslaha ta kama me a gyara waɗannan dokoki da aka sa na kuɗi da na gudanarwa. Mai kula da waƙafi ya yi ƙoƙarin ganin ci gaban wannan waƙafin. Idan ya ga maslaha ta janyo cewa a canza wa waƙafin nan daga nan, daga wannan waje zuwa wancan waje zama, to sai ya yi hakan. In maslahar waƙafin da maslaha na wadda za su amfana da maslaha ta shari'a ta janyo za a canza wa wannan waje da ake waƙafi, to ya halatta ya canza mashi waje, au bai'uhu, ko ya sai da shi. Yanzu an daina amfanuwa da shi, sai ya sai da shi a maye gurbinsa da wani abun da za a amfanu da shi. Na'am. Au juz'an minhu, ko kuma wani sashi daga cikinsa, ba duka ba. Falahu zalika bi hasabil maslaha, shi ɗin ma zai yi ne a gwargwadon maslaha, gwargwadon yadda maslaha ta nuna haka zai yi. Malamai hay'atu kibaril ulama, hay'atu kibaril ulama wani kwamiti ne na manya-manyan malamai masu ba da fatawa a ƙasar Saudiya, suka ce wa yajibu ala nadiril waqf, yana wajaba akan mai kula da waƙafi, iddikharu shay'in mimma zada min ghallati, ya ajiye wani abu daga abun da ya ragu na abun da waƙafin ke samarwa. Misali, abun da zai ishi inda kai waƙafin, ƙila mu ce miliyan 20 ne inda kai waƙafin, amma abun da wajen ya samar shine miliyan 30, to sai a cire miliyan 10 a je a ajiye, ko a yi kasuwanci da shi, ko a ajiye. Na'am. Suka ce min ghallati li imarati wa shira'i iqari, mala ya ce hanyar da za a bi, ko a ajiye ko kuma a je a sayi gida ko fili da wannan kuɗin. An gane? Wa abta ba'd al-mutaakhirin bi jawaz al-ittijari bihi, ya ce hatta wasu malamai na nan kusa kusa sun yi fatawan cewa ya halatta ma ai kasuwanci da wannan, maimakon ajiye shi ya ta zama haka kurum, to ai kasuwanci da shi mana ya samar da riba ya ƙaru. Na'am. Abu na tara, walahu al-ijtihad fi idarat al-awqaf bi afdal at-turuq al-muttaba'a shar'an wa urfan, ya nemi hanyoyin da zai gudanar da wannan waƙafi, mafiya alkhairin hanyoyi yadda zai gudanar da wannan, ya nemi hanyoyi mabambanta wadda shari'a ta yadda da kuma al'ada. Kada tsaya a yanayin shugabanci, yanayin yadda yake tafiyar da in yau ya bi nan ya ga an samu nasara ko kuma an samu akasinsa, ya canza wani salo na tafiyar da wannan waƙafi nashi. In kuma ya samu maslaha, to Yana mai ganin an samu nasara a wannan tafiyan, to ya za mu iya ɗore kuma a ci gaba da samun wani nasara da ya fi wannan? Kaga sai ya nemo wasu hanyoyi mabambanta daban-daban. Abu na gaba, na'am, at-tasarrufu fil awqat bi an tabqa aqaran. Ya an yadda masa da yayi tasarrufi a cikin wannan waƙafin, amma asalin waƙafin na nan, a samu wani abu na ciki ko abin da yake samarwa a je a yi wato istithmar. In an ci istithmar shine investment, a ja investing nashi a wani waje. Hasaba ma yarahu bi shartin an yakuna al-istithmar jami'uhu halalan khaliyan min ash-shubuhat. Amma ya lura da cewa inda zai je a yi investing wannan kuɗi na waƙafin waje ne na halal, ba shubuha a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Idza ihtaja al-waqf ila majlisi nazaratin, idan wannan waƙafin yana buƙatan majalisa masu kula da waƙafi, ba mutum ɗaya ba kenan. Wara'a majlis azlu ayi udwin fil majlis juriha fi amanati. Wato yanzu ga majalisan masu kula da waƙafi, an gane su ma ba majalisa fa, sai suka ga cewa ɗaya daga cikinsu maslaha ta janyo za a iya dakatar da shi sabida an tuhumce shi ko wani abu na cikin amana na abin da aka bashi ya ci amana, ko kuma adalcinsa an ga bai cancanta ba a naɗa waninsa daga cikin 'ya'yansa ko 'yan uwansa ko 'ya'yansu ma. Idan yana da wani ɗa salihi to za su iya su yi haka. An gane? Ya yi abin da ya tashi daga sharaɗin waƙafi, ya ci amana, to za a iya canza shi da wani, amma saboda a mai kara sai a nemi wani nashi, ɗan uwan shi ko ɗan shi, wani mai mutumin kirki, sai a mai, sai a ɗora har yanzu da yana wannan waje. Na'am. Malam ya ce a majalisar masu kula da waƙafi ya kasance idan suka yi mitin to za a zartar da abin da mafi yawa suka tafi a kai. An gane? Za a tafi da mafi yawa a cikin. Sa'an nan idan rabi sun tafi haka, rabi sun tafi haka, za a duba su waye suka fi kusa da maslaha ta wannan waƙafi, sai abu me? Sai abu me? Ba maslahar kansu ba, maslahar wannan waƙafin, sai a bi sharaɗinsu da ra'ayoyinsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah ya taimake mu, ya ba mu iko yin waƙafi. Domin wani sahabi yake cewa dukkanin sahabi manzo Allah sallam wa duk mai iko daga cikinsu ya yi waƙafi. Sa'annan Malam Hudu ya karanto mana cewa addinin musulunci bai samu yaɗuwa kamar yadda ya yaɗu ba sai ta hanyar waƙafi. Waƙafi ana yin shi daban-daban, wani kula da masallaci, wani kula da majalisin ilimi, wani hanya ne daban. Gashi Malam Hudu ya kawo mana kowa ta inda yake ya ga zai iya, wani kuma za a ga shi ɗaya ne gayya uban tafiya, ba inda bai taɓa ba. To kowa iya gwargwadonsa, sai mu yi ƙoƙari mu gani bayan ba ma raye ta ina lada zai na zuwa mana. Wannan in mun yi muna yi wa kawunan mu ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah ya taimake mu. Zan ba da abun magana zuwa ga Malam Mika'il Hassan Mika'il. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka ma malamai da alkhairi wannan karatu mai tsada da suka yi mana. A dukkan dai wannan yana nuna mana cewa addinin musulunci ya tattaro komai. Babu abin da addinin musulunci bai taba ba, babu wani abin da musulunci ya bari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana lalle Allah maɗaukakin sarki ya sanya dokoki, ya sanya iyakoki, ya sanya mana farillai. Ya ce to dokokin kar mu ƙetare su, abin da ya sanya mana na farilla kuma mu ƙoƙari mu kiyaye shi.
Ya ce sai Allah Maɗaukakin sarki kuma wasu abubuwan sai mu ga yayi shiru, bai yi magana a kansu ba. Ya ce to saboda rahama ne a kanmu. To wannan duk abin da ka duba za ka ga musulunci ya yi magana a kai, babu abin da musulunci bai bari ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya mai shaida akan cewa ya isar da duk wani sako. Duk abin da kake tunanin musulunci bai yi magana ba, sai dai in baka karanta ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shekaru 23 nan babu saƙon da bai isar ba. Shi yasa Allah ya ce wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah. Kuma a hajjatul wada, hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallama guda ɗaya da yi kuma shine hajjin bankwana, sai da ya tattara duk wanda suka zo. Ya ce ku shaida, ala hal ballagtu, na isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki? Suka ce eh, mun shaida. To wannan ya nuna mana shi musulunci ba abin da bai taɓa ba. Mun ji yanda waƙafi yake da sharuɗan shi da mai kula da shi. Ashe malam kenan ba malamai kawai za a ban ma waƙafi ba su kula da shi kenan, ko haka ne? Ko eh na'am, yawa to shi kenan.
Abun samu ma kai ka tsaya ka lura da shi.
Wannan ashe kenan kowanne akwai ɓangaren da ya kamata su lura da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da wannan karatu ɗin. Insha Allah sai in Allah ya kai mu gobe, malamai za su ci gaba da daga inda suka tsaya. Ina ga gobe shine na kusa da na ƙarshe ko insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.